الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke ƙarƙashin santa ta Markazul Imam Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano. A wannan yammaci na ranar Lahadi a 20 a 4 ga watan Jimadal Ula, 4 ga watan Jimadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan goma shekara ta 2025 miladiyya. Mun haɗa wannan masallaci namu mai albarka a munasaba da muka saba ta tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda karatun na ƙarshe mun tsaya a ƙarshen aya ta 100 daidai a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Tauba, faɗin Allah ta'ala: السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Yau cikin falala Allah da rahmarsa za mu tashi farkon aya ta 101, faɗin Allah ta'ala: wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiquna wa min ahli al-madina maradu 'ala an-nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn thumma yuradduna ila 'adabin 'azim. Fatan ma Allah ya samu karanta daidai, mu fassara daidai, mana gamdakatar wajen aiki daidai. Sai Allah ta'ala yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون عظيم.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labari game da garuruwan da suke kewayen Madina. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiqun. Daga cikin waɗanda na'lamuhum, ya ce kai baka san su ba, mu ne muka san su. Amma sanu'adhibuhum marratayn, da sannu za mu azabtar da su sau biyu, azaba ɗaya bayan ɗaya har guda biyu, lokaci daban-daban za mu musu azaba guda biyu. Thumma yuradduna ila azabin azim, sannan kuma za mu mayar da su zuwa azaba mai girma. Abinda malaman tafsiri suke faɗi, manzala sai salama yana cikin garin Madina. Da haka a cikin garin Madina akwai mutanen da suke munafukai ne, irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da jama'arsa. To sai Allah yake so ya gaya mai a mutanen ƙauye ma da suke gefunan garin Madina akwai munafukai, kamar irin ƙabilun Aslam da Ashja da Gifar, su ma a cikinsu akwai munafukai. Allah Tabaraka wa ta'ala ce: wa min ahlil Madina, haka a cikin mutanen Madina akwai mutanen da suke su ma munafukai ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ce: maradu ala nifaq, ma'ana sun kore a wajen munafunci. Har Ibn Zaid yana cewa wato aqamu alaihi wa lam yatubu minhu, ma'ana sun tsaya sun ci gaba da yin wannan munafuncin na cutar da addini, ba su tuba ba. Shine ma'anar maradu ala nifaq. Bayan kwarewar da suke akan munafunci kuma sun dage akan yi ko ba su tuba daga wannan munafuncin ba, kaga za a ci gaba da yin munafunci kenan. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce: la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Ya ma'aikin Allah, kai din baka san su ba gaba ɗayan su, baka san irin makircin munafuncin su ba, baka san su a ɗaiɗaiku, wani munafiki ne, wani munafiki ne, wani munafiki ba, amma jumlatan ka san akwai su. Shine la ta'lamuhum. Allah ce: nahnu na'lamuhum. To mu mun san su, mu inji Allah mun san su, mun san su a dunkule, mun san su a ɗaiɗaiku, Domin Allah maɗauki sarki ya san zuciyar mutum. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah ya san irin yaudarar ido, kai wani abu da idan mutane ba su gani ba, Allah yana kallo kai. Sannan abin da zuciya ta ɓoye ma, Allah maɗaukin sarki ya san da shi. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Abin da ke cikin zuciyar ku kun bayyana ko kun ɓoye, to Allah maɗaukin sarki zai muku hukunci shi. Da haka Allah ce nahnu na'lamu, mu mun san su. Muna gane ha? Shi sa Allah ya san zukatan mutanen kirki. Shi sa malaman tafsiri suka ce a cikin suratul insan da Allah ya yabi sahabbai, malaman tafsiri suka ce a zuciyarsu ya hango, shine sai ya bayanin ta a cikin alqur'ani. Shine faɗin Allah ta'ala: wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi Allahi la nuridu minkum jaza'an ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. Da Allah ce innama nut'imukum liwajhi Allah, kaga wannan ai zuciya ce kadai, muna ciyar da ku ne dan Allah ya gani. Mene zai tabbatar da wannan? Shine abin da ya tabbata a zuciya. In hakan ne, hakan ne. To da Allah ya tabbatar da hakan daga sahabbai, to shine sai Allah ya ce ya bayyana mana shi a cikin Alƙur'ani. Kamar yadda lokacin da Fir'auna aka je za a halakar da shi, ai a zuciyarsa ya faɗi kalmar shahada. Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana min al-muslimin. To nan Allah ce la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walau nasha'u la araynakahum fala ta'rifannahum bisimahum wa la ta'rifannahum fi lahni al-qawl. Kaga Allah ta ya musu sai mu nuna maka su, sai ka gane su da alamun su, kuma za ka gane su ne da wato lahnin magana. Ma'ana kenan Allah ya nuna masa su kenan. Malamai suka ce wannan baya soke abin da ke cikin wannan ayar, domin wannan ana nuna ma za a gaya ma sufar su ne ka gane su. Nan kuma a lokacin baka san da su ba, shine la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Sai Allah ce sanu'adhibuhum marratayn, da sannu za mu musu azaba. Waɗannan mutane da ake cewa akwai su da Ashja da Gifar, kamar yadda kuma na cikin birni din suna cikin Ausu da Khazraj. A nan ne aka samu munafikan da suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam munafunci, suke ƙoƙarin tauye addini da kuma kawo tasgaro gare shi. To sakamakon su Allah ta'ala ya ce sanu'adhibuhum marratayn. Ya ce a in sun yi laifi a nan za a yi musu haddi. To wannan haddin da za a yi musu shine azaba ta farko, sannan azaba ta biyu shine za a yi musu azaba a kabari. Wasu daga cikin malamai suka ce a azabar da za a yi musu guda biyu, ɗaya a duniya ce ta hanyar a kashe su a fagen daga, sannan kuma a kama su a matsayin ribar yaƙi. Wannan ita ce azaba ta farko. Azaba ta biyu kuma lokacin da ɗan adam yake cikin alhayatul barzakhiyya, ma'ana ya riga ya mutu, an sa shi a kabari, wannan rayuwar da zai kafin ranar alkiyama, to a nan kuma Allah zai mai azaba, ya ce azabar kabari. Kaga an yi masa a nan ta hanyar ya zo ya yaƙi musulunci, an kashe shi, an kama shi a matsayin ribar yaƙi, sannan ya shiga kabari kuma an masa azaba. Muna gane? Sannan thumma yuradduna ila azabin azim, sannan za a mai da su zuwa azaba mai girma, ita ce azabar wutar jahannama. Allah ta'ala ya tsare mu. To kaga dai ko dai ya zama cewa azabar da za a yi musu, za a yi musu musiba, wato wata musiba da same su akan ƴaƴansu, wata musiba da same su akan dukiyarsu, azabar farko kenan. Mun gane wannan? Na biyun kuma za a musu azaba a cikin kabari, sannan thumma yuradduna ila azabin azim, wannan kuma za a yi musu ne a wutar jahannama. Kaga azaba har kala uku kenan. Ko kuma ya zama cewa a'a, za a kama su ne a matsayin ribar yaƙi, za a kashe su a fagen daga, azabar farko, su shiga kabari a yi musu azaba, sannan kuma in sun je lahira thumma yuradduna ila azabin azim, za a yi musu azaba mai girma ce a cikin wutar jahannama. Muna gane ha? Ko kuma sauran maganganun da malamai suka faɗa. Kuma wannan abin da yake nuna ma illar da munafunci yake ciki. Nan idan ana magana akan munafunci, ana magana akan munafuncin da ke fitar da mutum daga addini, munafuncin da zaka bayyanar da imani ka ɓoye kafirci. Akan ka'idar idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah Wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Iya daga cikin wannan munafunci shine a gaya ma saƙon Allah, a gaya ma saƙon manzon Allah sai sallama ka kauda kai. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna 'anka sududa fa kayfa idza asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim thumma ja'uka yahlifuna billahi in aradna illa ihsanan wa tawfiqa أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعدهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. Allah ce masirin su ne wanda idan an kira su an ce ga aya alqur'ani, ga hadisin manzala suna sai ga suna kau da kai. Kaucewa ayar Allah da kaucewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba abin da suke jawowa sai musiba. Shi sa Allah ce fa kaifa idza asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim, yaya za su, ya halin su zai kasance idan musiba ta same su saboda abin da wato hannayensu suka gabatar musu na kaucewa Qur'ani da sunna. Kuma da ƙarshe za su zo gurin ka sukan cewa in aradna illa ihsanan wa tawfiqa, ba wani abu muke nufi ba da kauce Qur'anin nan da kauce sunnan sai dai kyautatawa da neman dace. Ya lana ba yaudara kai ba ne. Ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim. Allah ya ce waɗannan su ne wanda ya ce waɗannan su ne wanda Allah maɗaukin sarki ya san abin da ke cikin zuciyarsu. Allah ya ce fa'arid anhum, kawai da kai da gare su akan wannan magana, wa'idhum, kai musu wa'azi, wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. To da haka munafunci yana da illa, amma wannan munafunci ne da kake fatan addini kar ya ci gaba. In ya ci gaba kai bakin ciki, duk hanyar da zaka yi ka bishe hasken addinin kana bi, duk yadda zaka bishe hasken annabin addinin kana yi, to irin wannan munafunci munafunci ne da ke fitar da mutane daga addinin musulunci. Amma akwai munafunci na fasikanci. Musulmai ne kai, musulmi ne kai amma fasiki. Shine ayatul munafiki idan haddatha kada wa idza wa'ada akhlaf wa idza tumina khana. Hadisi Abdullahi dan Anas manzo Allah ya ce arba'un man kunna fihi kana munafikan khalisa wa man kanat fihi khaslatun kana fihi khaslatun min an-nifaq. Abu da in mutum ya hada abubuwa guda huɗu to cikakken munafiki ne. In yana ɗaya daga ciki kuma to iya da wata ɗabi'a ta munafunci. Waɗannan guda ukun da muka karanta a hadisin baya, sannan kuma da wa'iza khasama fajar, idan ya zo zai rigima ko faɗa ko saɓani to sai yayi fajirci, yayi gori, yayi rashin mutunci. Allah ta'ala shirin ne. Sai Allah ta'ala ya ce
وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم.
Na bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana bayanin halin munafukai wanda ba je yaƙin Tabuka ba, waɗanda ko dai sun ki zuwa dan sun ƙaryata ko dan shakka. Sai kuma Allah ya fara mana bayanin waɗanda su ba munafukai ba ne amma su ma ba su je yaƙin ba. To a nan gurin Allah maɗaukin sarki zai gaya mana hukuncin su daban. Waɗannan ba su je yaƙi ba tare da cewa suna da imani, tare da cewa sun gayyata manzon Allah, sun gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa ba su je ba? Kasala da shaidan ya zaunar da su, da kuma ba su da rabon samun ladan da za a samu a wannan yaƙi. Sai Allah ya ce wa akharuna, akwai wasu kuma na daban, amma waɗannan ana nufin min ahlil Madina la min al munafiqina, suna daga cikin mutanen Madina amma su ba sa cikin munafikai. Allah ya ce wa akharu na'tarafu bi dhunubihim, akwai waɗansu wanda suka yi ikirari da laifinsu cewa gaskiya sun san sun saba ma Allah, rashin zuwan su wannan yaƙin ba daidai ba ne. Malam ya ce aqarru biha wa i'tarafu bima bainahum wa bain rabbihim, suka tabbatar da cewa sun yi zunubi kuma suka yi i'tirafi da abin da ke tsakaninsu da ubangijinsu. Amma walahum a'malun ukhar salihah, sai dai suna da waɗansu ayyuka na gari, imani da aiki na gari. Khalatu hadhihi bitilka, suka cakuɗa wannan aiki na gari da kuma wannan laifin. Shine Allah ya ce wa akharuna i'tarafu bi dhunubihim, akwai waɗansu kuma waɗanda suka tabbatar da laifinsu cewa sun yi laifi, amma khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an, Sun cakuɗa aiki mai kyau da kuma wani aikin wanda yake mummuna. Aiki mai kyau shine imanin su da ƙaunarsu da manzon Allah da biyayyarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina bata mun gane. Me aikin su kuma sayyi'a shine kin zuwa wannan yaki. To kaga sun cakuɗa kyakkyawa da mummuna. Amma Allah ya ce asallahu an yatuba alaihim. Malaman tafsiri ko malamai suka ce asa abin da take tabbatarwa shine tabbas. Asa tana tabbatar da tabbas. Shi yasa suke cewa asa min Allah wajiba. In Allah ya ce asa to wajibi ne. Ma'ana da sannu wajibi ne Allah madaukin sarki, ko kuma tabbas ne asa Allah an yatuba alaihim, tabbas Allah madaukin sarki zai karɓi tubansu. Saboda me? Suna da imani, suna da ayyuka na gari, amma suna da wani aikin kuma wanda ba mai kyau ba ne, kamar kin zuwa wannan yaki. To Allah ya ce asallahu an yatuba alaihim. Wanda in zaka duba zaka wannan ai shine halin mutane gaba ɗaya. Zaka wannan halin mutane ne gaba ɗaya. Duk masallacin nan ka duba ga imani, ga yadda da Allah, ga yadda da manzon Allah sallallahu alaihi da kaunarsa, ga ayyuka na gari, ga sunna, sannan kuma wani lokacin ɗan adam ko ya sani ko bai sani bai kan ɗanyi wani abu ba daidai ba. To kaga asallahu an yatuba alaihim, tabbas masu irin wannan Allah madaukin sarki zai karɓi tuban su. Inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Malam ya ce fa haula tahta afwillahi wa ghufran, waɗannan suna ƙarƙashin afwar Allah da gafarar Allah. Yace wa hadhihi al-ayatu, jimalan Ibn Kathir ya ce wa hadhihi al-ayatu wa in kanat nazalat fi unasin muayyanin, ko da wannan ayar ta sauka ne akan waɗansu mutane da aka ayyana. Dan malaman tafsiri na cewa wannan ayar ta sauka ne akan Abu Lubaba. Abu Lubaba da jama'arsa ya zanto cewa ba su je yaƙin Tabuka ba. Da ba su je yaƙin Tabuka ba, yayin da masu wannan yaki suka dawo daga yaƙin Tabuka, su kuma sai suka je suka ɗaure kansu a irin wannan turakun na masallaci, suka ce wallahi ba za mu kwance kanmu wannan gurin ba har sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya kwance mu da kansa. Wannan ayar na sauka, manzon Allah ya kwance su, ya yafe musu. To waɗannan su Abu Lubaba akan su wannan ayar ta sauka. To malam ya ce ko da wannan ayar ta sauka ne akan waɗansu mutane ayyanannuna, shine Abu Lubaba da jama'arsa, ya ce illa annaha ammatun fi kulli al-mudhnibin al-khata'in al-mukhallitin al-mutalawwithin. Sai dai wannan ayar ta game duk wani mai yin zunubi wanda ya yi kuskure ko ya cakuɗa aiki mai kyau da mara kyau, lada da zunubi, ko kuma ya zanto mutumin kirki ne amma ya waɗansu abubuwa wanda na zunubi ne, to wannan yana cikin mutanen da Allah zai yi wa gafara. Wanda dama Allah ai mizani zai sa. Allah ba cewa wanda bai da zunubi kwata-kwata zai sa a aljanna. A abin da Allah ya ce wal waznu yawma idhin al haqq faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimun. Allah ya ce mizani a wannan ranar gaskiya ne. Duk wanda mizanin sa na lada yayi nauyi, to ne da shi wanda suka rabauta yan aljanna. Amma wanda ga mizanin sa ya zama babu nauyi, wannan su ne suka yi asarar kansu saboda sun zalunci kansu game da ayoyin Allah. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamah fala tudlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Yace za mu sanya mizani na adalci a wannan ranar. Fala tuzlamu nafsun shay'a, ba wata rai da za a zalunta. Wa in kana mithqala habatin min khardalin, ko da abu daidai da ƙwayar komayya ne, Allah ya ce ataina biha, za mu zo da shi ranar alkiyama, wa kafa bina hasibina, mun isa mu zama gwanaye wajen yin hisabi. Haka Allah ya faɗa. Da haka ba wanda za a zalunta. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra, Allah ba zai zalunci kowa ba. Wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. In ka je lahira lada ne da kai da yawa, to Allah ba iya ladan zai baka ba, sai ya ninninka ma. Subhanahu wataala. Shi sa ya ce wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Da haka wanda ya so imani, wanda ya so abin da ya ga dama. Shi sa in mutum da zai shiga wacce mali hadal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wannan irin littafi Da manyan laifuka da ƙanana duk ya ƙididdige, ya tare mun kayan. Allah ya ce wa wajadu ma'amilu hadira, za su samu abin da suka aikata a halarci a ranar alkiyama. Wala yadhlimu rabbuka ahada, da dai Ubangijinka ba zai zalunci kowa ba. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Ranar ɗan adam zai ga kowace rai za ta ga duk abin da ta aikata an halarto shi a ranar alkiyama na alkhairi, na sharrin kuma ba ma ta san a danganta ta da shi. To ya ga baka sa a danganta ka da na sharri tun a duniya, ka yi haƙuri ka rabu da shi. To wannan shine abin da za yi. Shi sa Samura ibn Jundub, kamar yadda Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin sa, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce atani lailata atiyanin fabta'athani, ya ce a cikin dare wasu masu zuwa su biyu suka zo mun. Fantaha ya bi ila madinatin mabniyatin bilabni zahabin wa labni fidda. Yace da suka tashi sai suka tike da ni zuwa wani gari, wato foundation na garin ko plan da aka gina garin ko tubalin da aka gina na zinari ne da azurfa. Fatalaqana rijalu, kawai sai ga wasu mutane sun zo sun tare mu. Shatrun min khalqihim ka ahsani ma anta ra'in, rabin su mai kyau, wa shatrun ka akbahi ma anta ra'in, rabin su mai kyau na dukkan abin da ka san ka gani wanda ya fi komai kyau to haka suke. Shi kuma ɗaya rabin su na duk abin da ka san ka gani na muni to haka suke, kaga rabi kyakkyawa rabi mummuna. Kala lahum, sai suka ce da su idhabu faqa'u fi dhalika an-nahar. Wannan mala'ikun guda biyu ko wannan mutanen guda biyu sai suka ce da waɗannan mutanen, ku je ga wani kogi can ku fada. Suna zuwa sai suka fawaqa'u fi, sai suka fada cikin wannan kogin. Thumma raja'u ilaina qad dhahaba dhalika as-su'u anhum. Suna dawa ko sai wannan munin nasu gaba ɗaya tafi duka gaba ɗaya suka zama mai kyau. Fasaru fi ahsani surati, sai suka kasance suka zama a cikin sura mafi kyawu. Kalali, sai wannan mutane guda biyu suka ce mun hadhihi jannatu adnin, wannan ita dawwama wato aljannar da aka tattala dan a dawwama. Wa hada manziluka, wannan kuma shine gidanka a gidan aljanna. Kala, waɗannan mutane suka ce da ni wa amma alqawmul ladina kanu shatrun minhum hasanun wa shatrun minhum qabih. Waɗannan mutanen da gani kuma an nuna masu rabin su mai kyau rabi mara kyau. Fa innahum khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Mutane ne da a cikin ayyukansu akwai mummuna akwai kyakkyawa. Fatajawaza Allahu anhum, sai Allah a wannan ranar ya yafe musu. Ashe duk mutumin da yake da imani ko da ya je lahira yana da zunubi yana da lada, to za a sa shi a cikin wannan kogi a wanke shi ya dawo kyakkyawa, alamar Allah ya mai afuwa, daga nan za a sa shi a gidan aljanna. Shi sa Allah ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Kada mu ne bai ƙauna daga rahmar Allah. Allah yana yafe zunubai gaba ɗaya. Mu dai mu ƙoƙari mu rayu akan imani da ayyuka na gari, mu rayu akan tuba daga zunuban da muke aikatawa, mu ringa nisantar zunubai dan Allah ya kalle mu da idan rahama, ya yi mana rahama, ya sa mu a gidansa na aljanna. Wannan kuma shi yake nuna ma duk mutumin da yake da imani da aiki na gari ba zai taɓe. Amma wannan ba wai lasisi ya baka na ka je kai zunubi ba ka ce a ai ina da imani, ina ƙaunar manzo Allah, ina sallah, ina azumi, ina zakka, ina zuwa gurin tafsiri, ina zuwa gurin hadisi, eh wannan duk ayyuka ne na gari. To wannan ba lasisi ba ne kuma ka je kana yin zunubai da gangan, to wannan ganganci ne. A wanda za a yaɗe wanda suke yi akan kuskure. Muna gane kuma ana so a ringa tuba. Shi yasa Allah ya gaya wa sahabbai, gaya mana sifar sahabbai, in har tsautsayi ya sa sun yi zunubi to suna tuba. Da ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Da haka ba sa togewa, suna tuba. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba gaba ɗayan ku ya ku taron mu'minai, wannan sai sa ku rabauta. Allah ta'ala shirya da mu. Sai Allah ta'ala ya ce:
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم.
Na'am, a wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya karɓi dukiya ta sadaka ga muminai dan ya tsarkake musu zahirinsu, ya tsarkake musu batininsu. Kuma wannan aya idan mun kalle ta, aya ce gamammiya, ko da damirin na iya komawa kan wa akharu na'tarafu bi dhunubihim khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'an. Allah ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam: khuz min amwalihim, ka karɓa daga dukiyarsu, sadaqatan, wata sadaka ta musamman ya ce zakka, ma'ana karɓi zakka daga wani daga wajensu. Shine ma'anar khuz min amwalihim sadaqatan. Ya kai wannan annabi mai girma, ka karɓi sadaka daga zuciyarsu, su waɗannan waɗanda suka yi itirafi da zunubansu da kuma sauran mumine gaba ɗaya. Tutahhirhum, wannan dukiya za ka ringa tsarkake su da ita daga zunubi, domin za a karɓe ta, za a raba ta yadda Allah ya ce a raba ta akan ka'idar innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha zuwa ƙarshe. Sannan wato wannan tutahhirhum wa tuzakkihim biha, sannan kuma za ka tsarkake su da wannan. Wasu malamai suka ce tuzakkihim, za ka tsaftace ɗabi'unsu, za ka tsarkake su a karan kansu, za ka tsarkake su a cikin ɗabi'unsu, don za su rabu da wato ɗabi'a ta rowa, ga sun ba da dukiyarsu, ɗabi'a ta ƙullata, ɗabi'a ta mugunta, ɗabi'a ta ashuku, za ka tsarkake su ya ma'aikin Allah. Muna gane ha? Wasu suka ce wato zakkihim biha yana nufin da haka ne dukiyarsu za ta haɓaka. Shi sa inganta hadisi Muslim, manzala ya ce sadaka ba ta tauye dukiya. In dai za a yi sadaka to lalle dukiya za ta haɓaka. Kuma wannan na daga cikin abin da zai yi za ka fahimci wannan sosai. Wato idan mun kalli hadisin da Imam Bukhari, mun kalli hadisin da Imam Shafi ya fitar da shi, da shi kansa al-Baghawi a cikin Sharh Sunna, haka Hakimun Naisaburi ya rawaito wannan hadisi. Asalin hadisin yana cikin Bukhari da Muslim, asalin sai yana cikin Bukhari da Muslim. Hadisin da Annabi sallallahu alaihi yake cewa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ce, na rantse da wanda raina yake hannunsa, ma min abdin yatasaddaqu bi sadaqatin min kasbin tayyib, ba wani bawa da zai fitar da wata sadaka ya bayar kuma ya samo ta ta halali, sai ce wala yaqbalu Allahu illa tayyiba, Allah baya karɓa sai mai tsarki. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Sannan ce wala yas'alu ila samai illa tayyib. Duk abin da kace na dukiya ba wanda zai yi sama ya je gurin Allah a baka lada sai ya kasance daga halali ka samo shi. To duk abin da ka bayar to kamar ka ajiye shi ne a hannun ubangijin rahama, kamar ka bayar da shi ne a hannun ubangijin rahama. Daga nan Allah zai ringa renon wannan abun, ya ringa renansa kamar yadda ɗayan ku yake renon jaririn doki ko jaririn raƙumi, kamar yadda ɗayan ku yake ƙoƙarin haka, haka Allah zai ringa wato ya ringa renon wannan abu har sai ka je ranar alkiyama sai a saka ma da babban lada kamar dutsen Uhud. Muna gane ha? To sannan in ka karɓi wannan sadaka, wa salli alaihi, kai musu addu'a. Dan asalin kalmar as-salatu ma'anarta shine addu'a. An gane ko? To sai Allah ya ce manzo Allah yi wa mutane addu'a. Shi yasa daga manzo Allah sallama an kawo mai zakka sai ya yi ma addu'a.
Ina da hadisin ma Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi ibn Abi Aufa ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza utiya bi sadaqati qaumin salla alaihi. Manzala kan ka mai sadaka zakka, an ce wannan zakar suwa ne ce, manzala sai musu addu'a. Da haka wata rana sai aka zo masa, ya ce sai babana, inji Abdullahi ibn Abi Aufa, ya ce sai babana ya kawo manzon Allah ta sadakar, sai ya ce Allahumma salli ala ali Abi Aufa, ya ce ya Ubangiji kai salati akan wato iyalan wato Abu Aufa. Manzala ya addu'a, saboda ma shi manzala kana kuluhul Qur'an, in Qur'ani ya ce kaza zai yi, kaga ya karɓi zakkar, ya tsarkake su daga zunubai, ya tsarkake ɗabi'unsu ko ya haɓaka musu dukiyarsu, sannan kuma ya musu addu'a sallallahu alaihi wasallam. Muna gane sai Allah ce inna salataka sakanun lahum, lallai addu'arka a gare su ya ma'aikin Allah nutsuwa ce a gare su. Gurin maganar inna salataka, salataka mufrad ne, to haka Hamza da Kisa'i suka karanta bitauhidi inna salataka, da Hamza da Kisa'i haka suka karanta a cikin wannan suratul Tauba, haka suka karanta a suratul Mu'minun, haka kuma suka karanta a cikin suratu Hud. Muna gane ha? Hafsu yayi musu muwafaka a nan gurin da kuma suratu Hud, amma baqiyatul qurra suna karantawa da jam'i. Baqiyatul qurra suna karantawa da jam'i ne, ma'ana an karanta gurin da mufradi cewa lallai addu'arka nutsuwa a gare su. In an karanta mufrad kenan, an karanta da jam'i kuma lallai addu'o'inka da kake musu ya ma'aikin Allah sakanul lahum, nutsuwa ne a gare su da jin daɗi da kuma samun abin da yake na alkhairi ne a tare da wannan. Malamai sun fassara sakanul lahum da ma'anoni da yawa. Wannan yana nuna ma mai, yana nuna ma kima da daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ba wanda baya buƙatuwa zuwa ga wato addu'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa za ga saboda darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama mutane suke ƙoƙarin su mai da shi wani abu na siyasar duniya, wanda maza Allah ya fi ƙarfin wannan. Na saurari wani jawabi na wani malami wanda ka san yanzu ita sunna su yan bid'a sun fahimci cewa in dai da dalili ne to ba za mu faɗi ba. In dai da dalili ne ba za mu faɗi ba. Tunda mutumin da ya ringa ja da kai tun 1978 har zuwa yau, muna gane, har zuwa yau shekara wajen 40 da wani abu ko zuwa 50, amma baka iya kai shi ƙasa ba. Kullum sai haɓaka yake, kullum sai haɓaka yake. To ba abin da za a yi mara ƙarshe sai shari. Wannan malamin nan yana wata magana cewa wai Ahlus sunna kullum abin da suke so su cire wa mutane Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga zuciyarsu. Kaga wannan zalunci. Har ma ya buga misali da cewa in an ce ai tawassuli da Annabi, sai Ahlus sunna su ce a'a a'a, mu kama da shari ba ma hana tawassuli. Amma abin da muke cewa menene tawassuli a Hausa ƙarara shine kamun kafa. Kamun kafa, misali in za ka yi addu'a kai kamun kafa da wani abu, da addu'ar wani bawan Allah, ko kuma kai kamun kafa da wani abu da zai sa Allah ya karɓa addu'arka. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Shi sa malamai suka ce alwasilatu ma'anarta shine alqurbatu. To amma nan malam Allah ya ce mu ba abin da muke so bi sai dai mu cire wa mutane. Da yadda muke yaban Annabi da ayoyi da hadisai, mu abin da muka sani duk malaman mu ba wanda ya isa na da ko na yanzu a ba su matsayi irin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma kuna ba wa shehunanku matsayin Annabi, kuna ba su matsayin Allah. To mu ko ba za mu yi da wannan ba. Shi yasa zaka cewa ƴan ahlu suna wasu suna rabe tsakanin Allah da manzon Allah. Gurin da Allah ya raba tabbas za mu raba, gurin da Allah ya haɗa tabbas za mu haɗa. Misali gurin imani, fa aminu billahi wa rasuli, kaga sai ka imani da Allah kai da manzon Allah.
Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula, sai ka bi Allah, sai ka bi manzon Allah. Da Allah nan mun raba. Amma da Allah ya ce walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallah sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Kaga a nan gurin da sun yarda sun gamsu da abin da Allah ya ba su da abin da manzon Allah ya ba su, nan ba mun hada Allah da manzon Allah ba, mun hada. Amma wa qalu hasbunallah, to nan ba za mu sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan nan magana tawakkali ce da dogara, dan a baka kariya, dan a kula da kai, ba wanda yake yi sai Allah. Sai Allah ya ce hasbunallah, Allah ya ishe mu. Nan gurin ba a sa annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya ma'aikin Allah, Allah ya ishe kai zama ma abun dogaro, kuma Allah ya isa wa mu'minai ya zama abun dogaro. Kaga ba ce kai ka isan musu abun dogaro ba. Mutanen da suka je Uhudu da aka zo ana magana innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallah. Kaga ba su ce hasbunallahu wa rasuluhu. Da Allah mun gane? Idan min laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu. To sai suka ce mu bi da tawassuli ba. Muka ce a shi tawassuli akwai mashru'i, ma'ana wanda shari'a ta shar'anta, akwai mamnu'i. Akwai tawassuli wanda yake mashru', akwai tawassuli wanda yake kuma mamnu. Tawassuli da yake mashru'i na farko, za ka yi tawassuli da sunan Allah wajen addu'a. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye mafiya kyawu, Allah ce ku roƙe shi da su, sai kai tawassuli da sunan Allah. Ana tawassuli da imanin da kai, rabbana innana amanna, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Kaga nan zaka yi tawassuli da imani, zaka yi tawassuli da aiki na gari. Me yasa zaka yi tawassuli da gari? Saboda hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar na mutanen nan da suka shiga cikin kogo ya zo rufe su, kowa da aikin alkhairi ya roƙe shi. Da haka zaka iya yin tawassuli da ƙaunar da kake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda aiki na gari. Sannan zaka yi tawassuli da addu'ar wani bawan Allah wanda ka san ya fi ka kusa da Allah. Shi yasa sai na Umar a hadisin Bukhari, saboda a musulunci duk wanda yayi wafati ba a tawassuli da shi. Shi yasa manzo Allah yana raye ana yin tawassuli da addu'arsa, amma bayan yayi wafati kuma ba a tawassuli da shi, ba a yi da shi. Shi yasa zaka sahabbai da yake su tantagaryar Ahlus sunna ne ba yan bid'a ba. Umar yake cewa lokacin da manzon Allah yana raye, idan fari ya kama su babu ruwa, sai su je su yi tawassuli da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya musu addu'a. Suka ce bayan manzon Allah ya yi wafati sai suke yin tawassuli da addu'ar wa al-Abbas, saboda mai ammi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana nufin sahabbai da ana yi da annabi za su yi dasi da Abbasu su ƙyale manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yanzu kenan sahabbai da suke haka kin annabi suke, ko kuma a'a dan addini ga inda yake? To amma sai zo su yi mana sharri, ai mun hana ai tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai ba a yi ne akar makalla, ba a yi ne. Hujjojin da kuke dogara da su ba hujjoji ba ne. To wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, wai mana sharrin cewa wai mu Ahlus sunna wai mu mai da annabi fiyayyen halitta ba ne. Wannan wani irin zalunci ne. A nan gurin na sha na ja aya na ce duk annabin na farko dai annabi sallama ya fi duk annabawa gaba ɗaya, su kuma annabawa sun fi sahabbansa gaba ɗaya. To waɗannan annabawan wanda Allah zai aiko, sai an gaya masa annabin ƙarshen zamani zai zo. Idan ya zo za ka tashi daga babban annabi ka zama ƙaramin annabi, mabiyinsa, ka taimaki da awarsa, kai aiki da shari'arsa. Wannan alamar ya fi su. Na sha ta karanta aya, ƙila ma wanda ba su haddace ba sun haddace a bakina. Wa in akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama atitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna. To haka Allah ya jawo ya faɗo nan. Za su sun shaida, Allah zai ce shi ma ya shaida. Na faɗi wannan. Kalu aqrarna, Allah zai ce ku shaida, ni ma ina cikin masu shaida. Haka ne ko? To Wannan dina nan na sha in karanta kul innama ana basharun mithlukum yuha ilai, sai in ce eh, annabi mutum ne amma ba irin ka ba. Na sha faɗar wannan. Annabi kuma Ahlus sunna wannan shine aqidar su. Annabi Allah ya shi a cikin jinsin mutane amma ba irin su ba, ba irin sauran mutane ba ne, ba gama gari ba ne. Amma in bid'a su kullun saboda jakadun dillalan sharri ne, sai sun mana sharri mu ce wai annabi bai mafi annabawa ba. Me yasa sai da sharri za ku iya yin fada da mu? Wani ma ya ce mun ci annabi ba haske ba ne. Abinda muka ce, hadisin da kuke faɗa cewa Allah ya ce ya halicci manzan Allah da haskensa, sauran halittu kuma ya halicce su da hasken manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, muka ce wannan hadisin abin da malamai suka ce hadisi ne maudu'i, kuma ba a kafa hujja da hadisi maudu'i. Duk da ku a wajen ku kun ce hadisi ko maudu'i ne in ya faɗi falala annabi za a iya to wannan ba gaskiya ba ne. Har wani malamin ku ya ja wani baiti a cikin Alfiyatul Iraqi wanda shi wannan baitin kwankwasar su yake yi, ya ce wa kaifa kana lam yujizu dhikrahu liman alim hatta yubayyin amrahu. Ko a mai hadisi mawdu'i ya zo, ko ahkam, ko a targhib, ko a tarhib, ko a kisa, ko a me, bai ma halatta ka ambace shi ba. Sai dai ka ambace shi da ka faɗi illa sai ka ce mawdu'i ne ba aiki da shi, hadisin ƙarya ne. Shi sa mai Fathul Mughith as-Sakhawi da ya zo ya ce ba za a ambaci wannan hadisin ba ga wanda ya sani sai ya faɗi cewa wannan hadisin ƙarya ne ba aiki da shi, saboda kar ka zama daga cikin waɗanda suka yi manzon Allah ƙarya. Shi ko duk wanda ya yi manzon Allah ƙarya ya ƙirƙirya to wuta jahannama zai shiga. Man kadaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Da hadisan da suke cewa da hasken Ubangijinka na halicci annabi, da sauran ta hadisan da na yi duniya da lahira dan kai, duk waɗannan hadisan ka karanta irin littafin Alfawaid al-Majmu'a fil Ahadith al-Mawdu'a, ka karanta littafin Al-La'ali al-Masnu'a fil Ahadith al-Mawdu'a, da sauran littafin da aka yi akan hadisai mawdu'ai na Shaukani, na Ibn al-Jawzi, na Suyuti, na sauran malamai. Za ga duk waɗannan an kawo su hadisan ƙarya ne. Wal kadhibul mukhtalaq al-masnu'u ala an-nabiy fa dhalika al-mawdu'. Ƙaryar da aka ƙirƙira wa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka sana'anta ta, ƙaryar da aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ake kira mawdu'i, kuma haramun ne yin addini da hadisi mawdu'i. To wannan yasa, amma in kana nufin manzon Allah haske ne, mu mun yadda. Me yasa muka yadda? Ayar da ke cikin suratul Ma'ida, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wa yahdihim ila siratin mustaqim. To qad ja'akum min Allahi nurun, ka karanta tafsirin Ibn Kathir, ka karanta tafsirin Qurtubi, ka karanta Fathul Qadir na Imam Shawkani, ka karanta tafsirin Ma'alimut Tanzil na Al-Baghawi. Duk waɗannan da ire-iren su karanta, za ka samu a cikin su ana ba wa nurun, qad ja'akum min Allahi nurun, ana ba shi fasara ko dai a ce ma manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ko a ce ma al-Islam. Amma da zaka je tafsirin Ibn Jarir al-Tabari, ana cewa qad ja'akum min Allahi nurun, ya ce huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Da kaga idan ka ce mana bai da manzon Allah haske ba ne, ka zalunce mu, kuma wallahi kuma kamar Allah ya sai ta ka. Sannan suka ce mu bai da a ce wai manzon Allah sayyidina ba, ko bai da a faɗa ba. Wani bawan Allah da ya taɓa yin, na san kun ga abun a media dan yayo sosai. Wani bawan Allah ya fito wannan Ahlus sunna wannan kalubalen, wai ba ma cewa annabi sayyidina. Sai ga shugaba Bala Lau, shugaban jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, shugaban mu kuma jagoran mu, a cikin mukaddimar sai yana cewa sayyiduna. Malam Kabir Gombe yana cewa sayyiduna. A Malam Kakisu ya ce sayyiduna. Akwai wani matashin malami, Malam Anas, ya ce sayyiduna. Akwai Malam Abubakar Abdulsalam ya ce sayyiduna. Duk gasu na aka tattaro aka hada da maganarsa da maganarsa aka ce kama na shari. Amma da yake dan bid'a dan girman kai ne, har yau bai fito ya tuba ba saboda tsabagen taurin kai. Kayi ƙarya an ƙure ka. To abu na ƙarshe, sai na ga mutumin ne yana zagin Ibn Taymiyya. Wannan matsalar ka ce ka zagi Ibn Taymiyya Ko kar ka zage shi, ba abin da ya shafi mu a ciki. Allah bai turo mu don mu kare Ibn Taymiyyah ba. Amma mun sani duk mutumin da ya tsaya akan tauhidi na gaskiya, to yan bidiya sai sun yake shi. Shi sa za ga zagin su yana kan Muhammad ibn Abdul Wahhab, saboda ya yi fata-fata da su a tauhidi. Nasu yana zagin su yana kan Ibn Taymiyyah al-Harrani. Haka a wannan zamanin za ga manyan malaman ba su ƙyale su ba. To wannan zagi da kai iya cikin mizaninka. In gaskiya ka faɗa za a gani a lahira, in ba gaskiya ka faɗa ba shi ma za a gani a lahira. Kadai abin da nake ba da siha da shi shine hadisin Abu Hurairah. Za a je a ɗebi ladanka ne a ba su in ƙarya kai musu. In zunubin ka ya ƙare baka gama biyan waɗanda kake zaga ba, to abin da zai biyo ba shine za a ɗauko zunuban su gwargwadon cutar da ka musu a lafta ba, daga nan a saka a wutar jahannama. Kuma wannan abin da na faɗa shine aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Shi sa Allah ya ce wato inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Sai Allah ya ce alam ya'lamu, shin bus sani ba ne, anna Allah huwa yaqbalu at-taubata an ibadi, cewa Allah shine yake karɓar tuba daga wajen bayinsa. Allah ne yake karɓar tuba daga wurin bayinsa. Wa ya'khudhu sadaqat, kuma wannan sadakar da kuke bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai Allah ne yake karɓar ta a matsayin aiki kuma ya ba da lada akan ta. Shine alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'khudhu sadaqat, shin ba sani ba ne cewa lalle Allah Tabaraka wa ta'ala shine yake karɓar tuba daga wajen bayinsa? Idan kai zunubi, gurin wa zaka tuba? Allah. Gurin Allah zaka je ka tuba. Ga Allah kadai ake tuba. Muna gane ha? Sannan wa ya'khudhu sadaqat, kuma Allah ne kadai yake karɓar wannan sadaka ya bayar da lada a kanta. Allah ne kadai yake karɓar wannan, wato wannan sadaka kuma yake bayar da lada a kanta. Shi yasa malam ya ce ma'anar wannan alam ya'lam haula'i alladhina takhallafu anil jihad, wai waɗanda ba su je jihadin nan ba su sani ba ne, ba su sani ba ne waɗanda suka yi nadama suka je suka wato ɗaure kansu a cikin ginshike na masallaci, suka ce ba za mu kwance kanmu ba har sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwance mutu. Ba san cewa Allah ne ke karɓar tuba ba, gurin sai kamata su je su karɓi tuba. Wa anna Allah, kuma sani lalle Allah Tabaraka wa ta'ala huwa tawwabur rahim, shine mai karɓar tuba, ar-rahim, mai jin kai. Da haka ba wannan zuwa za su daure kansu ba, abin da za su shine su tuba zuwa ga Allah. In Allah ya karɓi tubansu shikenan. Sadakar ma da za su bayar Allah ne yake karɓar ta, in ya karɓa ya ba su lada shikenan. To wannan abin ya kamata mu sani, mu san cewa Allah ke karɓar tuba daga bayi, kuma shi yake karɓar wannan sadakar, kuma lalle Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai karɓar tuba kuma shine mai jin kai subhanahu wa ta'ala. Wa akhbara ta'ala anna kulla man taba ilayhi taba alayhi. Allah yana ba da labarin cewa duk wanda ya zo guri na ya tuba to na yafe masa. Wa man tasaddaqa bi sadaqatin min kasbin halalin, duk wanda ya bayar da sadaka ta dukiyar da ya samu ta halali, fa inna Allah ta'ala yataqabbaluha bi yamini, Allah zai karɓa da hannunsa na dama. Fa yurabbiha li sahibiha hatta tasira tamratu mithla al-uhd, mithla uhd. Yani Allah zai ringa renan wannan abu, ya ringa wannan har sai da bino ƙwaya ɗaya ya kai girman Uhud kamun a tashi alkiyama. Sai Allah ya saka mai da wannan, kamar yadda yawancin ingantaccen hadisi a cikin Bukhari.
Allahu Akbar.
To da haka mu koma zuwa ga Allah. Allah ta'ala shine yake da yadda zai damu. Sai Allah ta'ala ya ce
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Na Mujahid ibn Jabr at-Tabi'i yake cewa hadha wa'idun min Allah ta'ala lil mukhalifina awamiri. Wannan wato narko ne a cikin wannan ayar ga waɗanda suke saba umarnin Allah. Bi anna a'malahum satu'radu alayhi tabaraka wa ta'ala wa 'ala ar-rasuli wa 'ala al-mu'minin, cewa da ayyukan da suke za a bujirar da su ga Allah, ga manzon Allah, ga mu'minai. Malam ya ce wa hadha ka'inun la mahala yawm al-qiyama, wannan sai ya faru babu makawa a ranar alkiyama. Dan Allah ya faɗa ce yawma idin tu'raduna la takhfa minkum khafiya.
Ranar da za a bijirar da ku ba wani abu mai ɓuya da zai ɓoye wa Allah. Yawma tubla sara'ir, ranar da za a tona asiri. Wa hussila ma fi sudur, ranar da za a buɗe abin da ke cikin zukata. Muna gane ha? To shine Allah ya ce wa qul i'malu, to ku yi aiki. Ga ya musu ya ma'aikin Allah, ku yi aiki. Fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Da sannu Allah Tabaraka wa ta'ala zai ga aikin ku, da sannu manzo sallallahu alaihi wasallama zai ga aikin ku, da sannu mu'mini za su ga aikin ku, kowa gwargwadon matsayinsa. Wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahada, kuma da sannu za ku je gurin masanin gaibu da abin da yake a fili, fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna, kuma zai ba ku labarin abin da kuka aikata. Allah zai ba ku labari da ka yi aiki, kuma ka dage aikin ka zai mai kyau, dan Allah zai baka labarin abin da ka aikata. Shi sa Aisha radiyallahu anha take cewa idza a'jabaka husnu amali imri'in muslimin faqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Idan wani mutum yi aikin da ya burge ka, sai ka ce dama Allah ya ce ku yi aiki, Allah zai ga aikin ku, manzo sallallahu alaihi wasallam zai ga aikin ku, mu'mini za su ga aikin ku. Shi sa ya inganta a hadisin Anas, hadisin da ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la alaikum alla ta'jabu bi ahadin hatta tanzuru bima yuhtamu la. Kada ku je kuna mamaki wani yana burge ku akan wani aikin sa na rayuwa har sai kun ga da abin da ya cika. Duk abin da kake na ibada, kana kaza kana fita, ka ringa roƙon Allah ka cika da imani. Me dalili? Yake cewa fa innal amila ya'malu zamanan min umrihi aw burhatan min dahri bi amalin salih. Za a samu mutum yana yin aiki tsawon zamani a cikin rayuwarsa, aikin alkhairi, tsawon wani yanki a cikin rayuwarsa za a gan shi yana wani aiki na gari. Law mata alaihi dakhala aljanna, da zai mutu akan wannan aikin aljanna zai shiga. Thumma yatahawwalu fa ya'malu amalan sayyi'a, sai mutumin nan ya canja, sai ya aiki mummunan aiki. To kaga in yi wannan aikin mummunan aiki kuma kaga an samu matsala. Sai ya ce wa innal abda la ya'malu al-burhata min dahri, zaka samu mutum kuma yana aiki wato wani yanki a cikin rayuwarsa bi amalin sayyi'in, da mummuna aiki. Law mata alaihi dakhala nara, da zai mutu akan wannan aikin wuta kawai zai shiga. Thumma yatahawwalu fa ya'malu amalan salihan, sannan sai ya canja sai ya aiki na gari. To kaga abin da ka cika da shi kuma shine makomaka. Wancan ne cewa inna adakum, wannan ɗayan ku zai ringa aiki da ya amalu bi amali ahli janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa jara fa yasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli an-nari fa yadkhulaha. Mutum za ga yana ta aikin aljanna, aikin aljanna, har sai ya rage sauran zira'i, ba nan ne zira'i ba, sai ya rage sauran iyanan ya shiga aljanna, kawai sai ya zo ya aikin yan wuta kuma sai ya shiga wuta. Da haka sai ka ringa kula da ƙarshen rayuwarka. Shi yasa manzo Allah wannan hadisi ya ce wa idza arada Allahu bi 'abdihi khairan ista'malahu qabla maut. In Allah yana nufin bawa da alkhairi, sai Allah yayi amfani da kai wajen aikin alkhairi kafin ka mutu. Kalu ya rasulullah, suka ce ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wa kaifa yasta'milu, ta yaya Allah zai amfani da bawa wajen aikin alkhairi? Sai ce yuwaffiquhu li'amalin salihin thumma yaqbiduhu alayhi, sai Allah ya ma dace da aiki nagari, daga nan kuma kana kan wannan aiki sai Allah ya karɓi rayuwarka. Kana kan imani, kana kan aiki nagari, sai Allah ya karɓi rayuwarka. Allah ya sa mu cika da aiki nagari, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa aljanna makoman mu. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.